Magana ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu Hausawa Musulmi 'yan Arewa mu santa don mu kiyaye ta, saboda kar mu faɗa wancan tarkon da ake so a ɗana mana. Akwai abubuwa da suke faruwa a siyasance a wannan lokutan a yanzu da muke cikin kakar siyasa. Na farko shine, dama ɗabi'a ce idan lokacin zaɓe ya zo a yi amfani da sarakuna ko waɗansu malamai bara gurbi ko waɗansu manya da ake kira dattijan Arewa don a biya wata buƙata da su. Wataƙila su a biya musu buƙatar su, sai su zo su yi amfani da mu saboda muna jin maganar su, mu biya buƙatar su. Yanzu akwai raɗe-raɗin an samu wasu 'yan takarkaru sun fara amfani da irin waɗannan mutanen, wato masu sayar da al'ummarsu da sunan malamai ko da sunan sarakuna ko da sunan dattijan Arewa. Akwai wani makirci ma mafi girma. Yanzu abin da muke so mu gaya mutane kafin mu fito mu faɗi abin ɓaro-ɓaro nan gaba. Na farko dai mutane su kula cewa a tsari na siyasa, na mulki, na shugabanci, abin da ake buƙata ka zaɓa shine mutumin da zai maka adalci. Sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne ba. Musulmi ne ko ba musulmi ba ne ba. Ka zaɓi mutumin da zai maka adalci. Mulki yana tabbata da kafirci idan akwai adalci, amma baya tabbata da zalunci ko da ku a gurin musulmi ne. Wannan ita ce sunnar Allah. Duk masarautar da take ko mulkin da yake gudana bisa adalci, ko na kafirci ne zai ɗore. Amma inda ake yin zalunci, to ko na musulunci ne mulkin, musulmi ne yake yi, ba zai ɗore ba. Don haka na farko musulmi 'yan Arewa mu ake wawantarwa. Ni ina jin ma shine dalilin da ya sa shugabanninmu ba su bari mun yi karatu ba, suka kashe mu suka bar mu da jahilci, saboda in mutum ya yi karatu ba za a wawantar da shi ba. To saboda sun ga majoratin mu wawaye ne, jahilai, ba mu yi karatu ba, to shi ne gaba ɗaya su zo su dinga yin wasu abubuwa waɗanda wanda bai karatu ba dama ya kamata a yi ba. Me nake so in faɗi akan wannan? Idan muka ɗauka akwai ɗan takara a jam'iyyar APC mai mulki, musulmi ne, ya tsayar da mataimaki musulmi. To sai aka zo wasu Kiristoci daga kudu sai suka ringa maganar ba za su yi shi ba saboda ya tsaye da musulmi gaba ɗaya. To a nan tunkuɗe mai kan turuwa suke so su yi mana, raina mana hankali suke so su yi. Wai so suke su tunzura mu, mu mai da abin addini gaba ɗaya, sai mu ca mu je mu zaɓi Tinubu. Saboda me? Saboda Kiristoci sun mai da abin addini, sun ce ba za su zaɓe shi ba, tunda dai shi musulmi ne, ya tsaye da musulmi. Kaga musulmi 'yan Arewa, tunda mu wawaye ne jahilai, sai mu ce a dan ya tsaye da musulmi shi kenan ba za a zaɓe shi ba, sai ran mu ya ɓaci mu mai da abin addini gaba ɗaya mu je mu ba shi ƙuri'a. Kuma wallahi su ma shi za su zaɓa. Su ma masu faɗin waccan maganar Kiristocin Tinubu za su zaɓa. Domin ina so ka sani, irin musuluncin Tinubu ba irin musuluncin da yake tsokanewa Kiristocin kudu ido ba ne ba. Irin musuluncin Tinubu, Kiristocin kudu ba su da matsala da shi. Kiristocin kudu, in dai kai musulmi ne irin Tinubu, to ba su da matsala da kai. Domin Tinubu musulmi ne mai kalmar shahada, za a yi duk abin da ake wa musulmi, in ya mutu a binne shi a makabartar musulmi. Amma ina tabbatar maka da cewa Tinubu mutum ne wanda yake, in ka ɗauke wannan a mu'amala da al'ada da ra'ayi da son rai, ya fi ƙaunar masifa ta faɗo Arewa idan ya zama dole akan ta faɗa kudu. Da za ka ba shi zaɓi, masifa ta faɗa kudu ko Arewa, duk da yawan musulmin Arewa. Ina dai so mu fahimci cewa a taƙaice musuluncin Tinubu musulunci ne wanda Kiristocin kudu ba su da matsala da wannan musuluncin. Don haka kar su raina mana hankali. Ko uwar ya tsayar ba wai ɗan uwan musulmi ba, mu tsaya in ya cancanta mu zaɓe shi, in bai cancanta ba mu zaɓi wani. Ba ina nufin kar a zaɓe shi ba, wataƙila ni ma shi zan zaɓa. So nake dai in ce kar a wawantar da mu. Maganar dattijai a Arewa, ba wani dattijo in ba babanka ko kuma babana ko maƙocinka ba. Duk wani wanda zai je ya kafa ƙungiya da sunan dattijo, mutumin banza ne, mai son rai, wanda yake son ya cutar da kai, ya amfani da kai, shi buƙatar ta biya, ya biya buƙatar iyalansa. Maganar wani dattijon Arewa, to ta bakin jikan malam, raƙumi ma ya ci ubanhi. Ƙarewar Arewa. Ba wani dattijo a Arewa sai ubanka, sai ubana, sai maƙocinka, sai dattijon da kake haɗuwa da shi a kasuwa.
Amma wani dattijo da zai ɗau biro ya takarda ya je ga wani ofis ya kira da muryarka ba tare da ka amince ba, ya ari bakin ka ya ci ma albasa, wannan galibin su munafukai ne. Magana wani dattijo a arewa in ba ubanka ba ba ita. Na biyu shine maganar wancan ɗan takara da zaka ga an zo ana yi da sunan malamai su ce kaza. Akwai na gani a wani babban malaminmu ya yi magana cewa za su fito bana ma, kamar yadda suka ce wancan shekara a yi Buhari, to bana ma za su fito su ce a yi wanda suka tabbatar shi ne cancanta. To muna jira mu ga wa za su ambata cewa shi ya cancanta in har za su kama suna ɗin kenan. Tunda ya ce lalle za su kama suna su ce a yi wani. To muna jira mu ga wa za su so su ce a yi. To wannan dai a taƙaice ‘yan uwa musulmi su lura, kar a wawantar da su, a raina musu hankali. Kirista ya fito iya kai, ai ba za mu zaɓi Tinubu ba tunda musulmi ne shi, ya ɗaya da musulmi, ba za mu zaɓe shi ba. Kai kuma wawa sai ka ce a abu haka ne, to ai ko bari mu zo gaba ɗaya mu ba shi ƙuri'a mu tunda abin ya koma addini. Wannan raina ma hankali za su yi, wawantar da kai za su yi. In Kirista ya gaya ma haka ce ne to ba matsala, mu ma ba shi za mu zaɓa ba. Ka tura ma aniyarsa, dama so yake raina ma hankali, to nuna maka kai ma kana da hankalin. Wannan na farko kenan. Ba yanzu magana nake akan a zaɓi Tinubu ko kar a zaɓi Tinubu ba. Ina so in faɗi abin da ake so a wawantar da mu, a jahiltar da mu ne akan sa tukunna. Wannan a taƙaice kenan. Za mu zo kan magana akan fahimtar mu da ra'ayinmu akan siyasa ɗin kai.